Dole ne mu sama muku kayan faɗa ku kare kanku. Babu wanda zai muku wannan. Abin da kuke buƙata kayan aiki, jami'an tsaro ba za su iya ba. Saboda haka dole sai kun fito. Na gaya wa jami'an tsaro su taimake mu da kayan faɗa. Mu faɗa abin da komawa za mu koma ko yaya, insha Allah, amma za mu sama muku yadda za a yi. Allah ya kawo mana arziki, muna zaune shekara da shekaru a nan, ba mu taɓa samun irin wannan. Ni dai ban taɓa gani an samu mutanen Bauchi sun zama IDPs ba sai yau. Shi yasa hankali na ya tashi, na taso a firgice, an ce duk mutane sun gudu. Kuma abin da yake faruwa, ba mu da labarin abun ya kai wannan tsamari. Mutane daga Mansur, Digari, Yalo, Gwana har Butuk duk sun yi ambaliya sun bari. Mutanen nan suna da yawa sun fito, kuma ba mu san wani irin shiri suka yi ba. Har jami'an tsaronmu suna iya ƙoƙarin su, amma sun addabe su, sun addabe mu. To wannan abun ba wai ya fi ƙarfin mu ba, in ya fi ƙarfin mu ma bai fi ƙarfin Allah ba. Muna da yaƙini wannan jarabawa za mu ci shi insha Allah. Amma ku sani, dole ne mu ne za mu tsaya fa mu kare kanmu. Gudu ba naku ba ne. Kun san ku jarumai ne ko? A wani gari Kafin Duguri sun shiga sun yi artabu da juna, har yanzu suna garin. Mutanen garin sun kashe mana mutum huɗu, amma an kashe ya fi 20. Dole ne mu sama muku kayan faɗa ku kare kanku. Babu wanda zai muku wannan. Abin da kuke buƙata kayan aiki, dama kuna da. Da Allah saurara, jami'an tsaro ba za su iya ba. Mu matanmu ma suna riƙe da Duguri. Saboda haka dole sai kun fito. Na gaya wa jami'an tsaro su taimake mu da kayan faɗa. Mu faɗa abin da ne. Komawa za mu koma ko yaya insha Allah, amma za mu sama muku yadda za a yi. Za mu je Abuja gobe, zan tafi Abuja in gaya wa shugaban ƙasa abin da yake faruwa, don mun samu kiyashin abin na yi ne. Sun fito da yawa, arzikinmu suke so su tauye Bauchi da Gombe. Sun ji akwai mai, shi yasa muka ce illegal mining na kwallin nan bai da kyau. Duk wanda suka zo haƙon kwallin shine suka je suka kama suka sa su suke musu yaƙi. Sun zo ne su ƙwace mana ƙasa. Ku kuna da wani wurin da za ku gudu a ɗauke ku? Yanzu gashi firamare nan bai ɗauke ku ba. Ina za mu gudu mu je? Wallahi sai dai a kashe mu. Za mu gudu ba. Wannan gudun da muka yi na farko shiri ne, ja da baya ga rago. To dole mu shirin yaƙi ba. Ba wani abu ne wani zai zai mana ba, ko ba ko abu ne mai sauƙi ba. Wanda suka mutu su cikin shahada, amma ba mu da inda za mu je sai mun kare haddinmu, sauranmu, mahaifanmu, inda muke shekara 500, shekara 1000. Mu ne 'yan Najeriya, ba mu san ma cewa akwai kwalli da mai a wurin ba kafin mu zauna, ko ba haka ba ne?
Muna tabbatar da mai girma gwamna, waɗannan duka iyalan da suka tafi nan, insha Allahu kwamitocinmu za su tsaya, za su iya ƙoƙarin su su tabbatar kowa ya ci ya sha, kuma insha Allah za a koma gida cikin ƙoshin lafiya. Fatanmu shine, ya Allah, wannan abubuwa da suke faruwa, Allah kawo ƙarshen su haka. Allah kawo.
We cannot allow any space in Bauchi State to be an ungoverned space. Your Excellency, at this stage, I will seek your permission to allow my AC SID to speak to them in a language they will understand more.
Daga yau in Allah ya yarda za a sake deploying din more security, za a sake sa jami'an tsaro da kayan aiki a tabbatar cewa kun koma gidajenku, kowa ya zauna lafiya.
Godiya kwarai da gaske, mai girma gwamna. Ba mu da bakin da za mu ce da su komai sai dai addu'a tsakanin da su, kamar yadda suka faɗi. Kuma abin da ya shafi Bauchi ya shafi Gombe. So in Allah sa yadda, mutanen Kashere muna ƙara godiya. Kuma wannan abin, kamar yadda kuka san, gwamnan mu jajirtacce ne, namiji ne, ƙaura ne. Don haka wannan abin kawai tuntuɓe ne, kuma insha Allah za a shawo wannan matsala, za a shawo kanta bi iznillahi. Muna kara godiya. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah kuma ya taya mu faɗa da wa'annan mayagun mutane. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.